محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis, 8 a 7 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 6 ga watan biyu a shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 201 ko a karatunmu na littafin Ar-Risala ta Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Makon da ya gabata mun fara babun fil hajji wal umra, babi da yake magana akan hajji da umra. Mun kuma fara babin da tattaunawa akan me ake nufi da hajji a lugar Larabci, me ake nufi da shi a gun malamai a fiƙihu. Muka ɗauko tarifin da Malam Ibnu Arafa ya yi a cikin littafinsa mai suna Al-Hudud, da kuma tarifin umara. Mun yi magana kuma akan rukunan kowanne ko? Yawa, rukunan hajji guda huɗu ne, rukunan umara guda uku ne. Duk da na san malam mai risala manhajinsa da ya rubuta wannan littafi ya bi tsari ne irin na mutaqaddimuna, ba irin yadda mutaakhirun ƙarshe sukan ce su yi bayanin bayan an yi ta'arifi a kawo kuma mai wajibai da sharuɗa ko ce da farillai, ce farillan kaza guda kaza ne. In kun lura a risala ba haka yake ba, ba irin yadda za ka samu a Ahalari ko Ishmawi da Izziya. Wannan saboda su malamai ne sun bi tsari irin na malaman baya-baya, mana waɗanda suke ba na can farko ba, shi kuma yana kan tsari irin na mutaqaddimu. To amma su bayyana waɗannan abubuwan yana da muhimmanci ga mubtadi'i mai fara karatu saboda ya fi riƙewa ya haddace. Mun yi maganar rukunan ko? Rukunan hajji guda nawa ne? Guda huɗu. Da me da me? Na'am? Ihrami, aha. Kafin a zo sa yin tukuna. Yawwa, tawafin ifada, yawwa. Sai sa'ayi, shi ma na hajji, sa'ayul hajji. Sai kuma mene? Sai tsayuwar Arfa. Yau waɗannan huɗu su ne rukunan hajji. In an ce rukunai su ne abubuwan da idan babu su to babu hajji gaba ɗaya. Yawwa, in babu su ba hajji. Ihrami niyya ce. Yawwa, da kuma sauran abin da ya shafi kamar da za mu zo mu ji abubuwa da dokoki da aka ɗora mutumin da ya shiga ihrami, me ya kamata ya yi, menene bai halatta ya yi ba, in kuma ya yi me zai biyo baya. Yawwa, sannan tsawafi mun san shi. To tsawafi kala-kala ne. Yawwa, amma wanda muka yi zance ran nan a cikin wanda yake shine rukuni shine tawaful ifada ko tawaful ziyara. Ana kiransa tawaful ifada, ana kiransa mene? Tawaful az-ziyara. Amma tawafin qudumi wanda mai yin hajjin ifradi zai yi in ya zo farkon zuwansa Makka, abin da zai tawafi zai. To tawafin da zai yi zai na mene? Na qudumi. Yawwa, kuma sannan yana cikin ihraminsa ba zai fita ba, ya ci gaba da sauran ayyukansa. Ran 8 ga wata sai ya tafi Mina. Yana cikin ihrami bai fita ba.
To kuma duk abin da mai hajji yake da an bar Mina ran an kwana ran 8 ga wata, 9 ga wata da safe a tafi filin Arfa. Daga filin Arfa kuma in magariba ta yi a baro Arfa a taho Muzdalifa a yi magariba da isha a kwana a nan. Sannan da safe a yi jifa ran 10 ga wata kenan ko? To sannan kuma aski, sannan sai a koma Maka. Wani dawafin za a yi shine na rukuni ɗin nan da muke zance. Na farko na kudumi ba rukuni ba. Ana fahimta? Yawwa. Haka nan wanda yake tamattu'i, shi idan ya zo dawafin da zai yi na farkon shigarsa Maka, umara zai yi. Haka tawafinsa sunansa tawafin umara. Abinda ake nema a gunsa rukunan nan guda uku, da ihrami da ya shiga daga miƙati, da kuma tawafi da zai zo ya yi wanda tawafin umara ne, shi ma nan rukuni ne a umara amma ba a haji ba. To sai kuma sa'ayi, shi ma dole sai ya yi sa'ayi. To in yi wannan sa'ayi shikenan sai ya je ya aski, in namiji ne, in mace ce ta yanke gefen gashin ta kamar da aka sani na baya. To kuma ya gama umara kenan, sai a je a fita daga kayan ihrami, sai a ci gaba da rayuwa irin yadda ake kafin a shiga halin ihrami. Wannan dama shi ake kira tamattu'i din, dan jin daɗi. To kuma sai ran 8 ga wata sai a zo a sake shiga ihrami, sai a tafi Mina, sai a yi sauran abubuwa. Ran 10 ga wata za a yi tsawafi da sa'ayi, wanda su kuma na me, na hajji ne, wanda su ne rukunan da muke magana a kai. Ana fahimta insha Allah. To hajji har yanzu yana da wajibai, ya kamata a farkon zancen mu faɗe su. Daga cikin, in an ce wajibi, shi ba rukuni ba ne, amma farilla ce ko a kira ta wajibi. Da wajibi da farilla a wurin jumhurin malamai, da mazhabar Malikiya na ciki a nan, duk abu ɗaya ne. A wurin mazhabar Hanafiya su ne suka bambance tsakanin farilla da wajibi. Amma zance mafi abin da mafi yawan malamai suka tafi gare shi shine in an ce farilla ita ce dai wajibi, in an ce wajibi shine kuma mene? Farilla. To daga cikin wajiban da malamai suka ambata akwai al-ihramu min al-miqati, ɗaukar ihramin ya zama daga miqati, wannan wajibi ne. Shi ihramin menene? Rukuni. Amma a ɗauko shi daga miƙati, kar a ƙetare miƙati ba a shiga niyyan nan ba, shine abin da ake nufi. To wannan wajibi ne. Yawwa. Sannan almabit layali ayyamit tashriq bi Mina, kwana ukun nan da ake yi a kwanakin Mina da ake kira ayyamut tashriqi. An gane kwanan da za idan aka je aka yi tsawafin ifada da sa'ayi, za a koma Mina aiko, sai a kwana washe gari 11 ga wata, 12 ga wata da 13. To waɗannan kwanaki guda uku nan, 11, 12, 13, so ake nufi da ayyamu tashriqi. Ayyamu tashriq da qafun ne ba kaf ba, ba tashriq ba, tashriq. Ana kiransa tashriqi saboda tun da a haji da Larabawa suke yi, in aka yi yanka ran 10 ga wata, to ana shanya naman a rana. Wannan sanya naman a rana shi ake nufi da tashriqi. Yawwa, a tantana shi saboda kada ya lalace. Ba irin zamanin ku ba ne na firiji ko za a sanya shi a freezer. To su sai su tantana shi, sai a buɗe, sai a shashanya, saboda shi nama daga ya jima idan ba a bubbuɗa shi an sa a rana ba ko ba firiji ya samu ba, kun ga sai ya lalace. To wannan kwanakin da ake wannan ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jalla, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya musu. To kuma ranakun ne ake wannan. To wannan kwanakin a yi su ga mai hajji ya yi su a Mina, in banda masu shayar da alhazai ruwan Zamzam. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da uzuri ai ga Abbas ko yawwa baffansa, ya zauna ya ɗauki nauyin shayar da alhazai ruwan Zamzam. Tunda wancan lokaci sai an samu masu shayarwa, ba irin yanzu da za ka same shi a ko'ina a cikin harami.
An fito da shi da kan famfo, ka matsa ka sha, ga kofuna nan ma duk an aje maka. Yau to a lokacin da sai an ɗebo ruwan, sai an shayar da alhazai waɗanda aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi exempting ɗinsu, ya cire su daga wajibcin kwana a Mina, to masu wannan suna ciki, masu shayarwa, kuma waɗanda suke da wata larura ta daban. Amma dai yin kwanan kuma gaba ɗayansa, yauwa, ba kuma irin abin da wasu suke, duk da dai za mu zo kansa, da akan gaya wa mutane a tsorata su cewa idan ka yi a tsawafinka na ran 10 ga wata, ka yi sa'ayi, idan rana ta faɗi baka koma Mina ba, wai sai ka yi yanka. Wannan zancen ba haka ba ne. Amma za ga mutanenmu da yawa duk an razana su da wannan. Duk shekara sai ga mutum. Asalin abin da ake so shine kwana. Kwana kuma ya zama cewa kafin dare ya raba kana can. Don haka ko makara kai sai bayan isha ka je, ba komai a kanka, babu zancen yanka, baka kuma yi wani abu na sabo ba. Cikin abubuwan da sukan kama wa mutum tilas saboda na farko cunkoson jama'a a zamanin yanzu, da kuma samun damar komawar da wuri, duk wani maɓata zai yi kafin ya koma ɗin, sai a ce sai bayan 12, wani ya je a cikin Minan kuma ya rasa shemarsa. Duk wannan abun ana yi. Da yake dai yana abu ne da yake da alaƙa da cincirin da mutane, amma asali wannan kwanakin da ya gaba ɗayansu ukun su ne, in aka rasa su shine an aje, an saba wa wajibi. Da tattaunawa tsakanin malamai akan mutum ya bar wannan wajibi mai zai yi. Yawwa, ana gina dai wannan asali akan hadithin Ibn Abbas, duk wanda ya bar wajibi fa alaihi dam, da jini a kansa, ma'ana jini a kansa, zai yanka. Waɗannan daga cikin waɗannan wajibai. Wasu malamai suna ganin saɓanin haka. Na uku, kwana a Muzdalifa, shi ma wajibi ne. Kwana a Muzdalifa, musamman ga waɗanda dai ba wani uzuri ne da su ba, mata da masu rauni da marasa lafiya, in dare ya raba, dare ya raba, amna ba su uzurin su iya gaba. Shi yasa wasu malamai suke ambatan mu'zamul layli, ya zama cewa mu'zamul layli, mafi yawan dare, ma'ana bayan dare ya raba, kun ga ai an samu mu'zam, an samu mafi yawa. Yawwa. Na huɗu, ramyul jimari, jifa. Yawwa, jifa da za a yi ranar 10 ga wata da safe idan mutum ya baro Mina, sannan kuma da jifa da za a yi ayyamu tashriqi. Yawwa, domin ranar 10 ga wata idan mutum ya baro Muzdalifa ya taho Mina, abin da zai fara yi shine jifa. Dama yana baro Mina, akan hanya yana tsintar tsakwaikwai guda bakwai da zai jefa a aljamratul Aqaba. Jamrorin nan guda uku ne za ku gansu a jere. Idan mutum ya je, akwai jamra ta farko, ko a kira ta as-sughra, ƙarama kenan. Akwai jamra ta tsakiya, ita ce al-wusta. Akwai kuma jamra ta ƙarshe, ita ce al-kubra, babba. Yawwa, ita ce kuma jamratul Aqaba, ita ta ƙarshen. To in ran 10 ga wata ne da safe, jifan da mutum zai yi na iya aljamratul Aqaba ne, banda na farko, banda ta tsakiya. So daga ya taho daidai inda zai zo, dama tunda alhamdulillah yanzu an kintsa wurin ya shiryu, duk da kafin mutum ya saba da tsarin wasu suna ana yawan bata a wahala, amma an yi tsarin da daga shemar da ka fito hanya ɗaya za ka bi har ka je kuma har ka dawo. An yi kintsi yadda wannan wahalhalun da aka sha a shekarun baya duk yanzu babu su. To idan mutum ya zo zai wuce jamrar farko, zai wuce ta tsakiya, sai ya je ta biyu, sai ya jefe ta. Wannan dai in mun zo duk za mu yi bayanin. Yanzu muna faɗar zamansa wajibi ne a shi wannan jifa ɗin. Sannan alhalq aw at-taqsir, aski ko saisaye, shi ma na cikin wajibatul hajji. Yawwa, wajibatul hajji. Sai kuma tawaful wada'i, tawafin bankwana. Kun ga kenan tawafi a haji ya kai wajen kala nawa?
Uku ko huɗu, ko ka iya ka ce uku, tawaful qudum ko da tawafin umara, to kuma kana da tawafin ifada, sannan kuma sai tawafin wada'i. Shi kuma na huɗu kenan da sunayensu dai haka. To wada'i ana yin sa ne lokacin da mutum zai bar garin gaba ɗaya na Makka, ya gama aikinsa, ba kuma zaman Makkan zai ci gaba da yi ba, ya ƙare, an ce to a shirya za a zo da mota, za a tafi Jidda airport, za a shigo jirgi a dawo. To a wannan lokacin ana ba da sanarwa, to sai mutum ya je tsawafin bankwana, sai ya zo gida, dama ya ɗaɗɗaure kayansa, dama an riga an yi su awu da waye, kamar da dai hukumomin alhazai sukan tsara duk waɗannan abubuwa tun kafin lokacinsu. To wannan abin da ya shafi wajibai kenan. Sannan kula da lazimtar abin nan mahzuratul ihram yana daga cikin abubuwan da su ma wajibi mutum ya kula da su. Mahzuratul ihram su ne abubuwan da aka haramta wa mutum ya aikata lokacin da ya shiga ihrami. Za mu zo mu tattauna su ma a kansu. To sannan hajji yana da sharuɗai. Sharuɗai. A darasinmu na rana ce mun faɗi wasu da yake ba a tsare a jere ambata mana su ba. Ya ce wa hajju baitillahi alharam alladhi bi Bakkata faridatun. Haka ya faɗa ko? Wannan ita ce jumlar farko a cikin wannan babi. Hajjin ɗakin Allah wanda yake Makka farilla ce. Sai ce me? Ala kulli man istata'a. Wannan shine sharaɗin da ya fara ambata akan dukkan wanda ya samu iko. Istata'a ila zalika sabilan. To inda za mu tashi yau shine inda zai bayyana me ake nufi da as-sabilu ko? Yawwa, inda ya ce was-sabilu at-tariqus sabilatu. To kafin mu zo nan din ne nake gaya mana waɗannan abubuwan da suke shimfiɗa ne. Mun ji rukunai, mun ji wajibai ko? Yawwa, sai sharuɗai shine za mu yi yanzu. Sharuɗan hajji guda biyar ne. Kuma kamar da malamai suka ambata ba saɓani akan waɗannan da ijma'i. Kowanne da dalilin sa. Na farko akwai al'aql, hankali. Wannan kuma kamar da muka sani ne akan kowace ibada sharaɗinta na taklifi shine mai hankali. Yawwa, daga cikin sharuɗin taklifi, kuma yanzu mu ce sharuɗa iri biyu ne, akwai sharuɗan wujubi da kuma sharuɗan siha. Yawwa, sharuɗan da sai an same su hajji ke zama wajibi akan mutum, su ne mene? Sharuɗan wujubi. Akwai kuma sharuɗan siha, su ne waɗanda sai an same su hajjin yake inganta. Tunda yanzu zancen hajji muke yi, a kowace ibada kuma dama akwai wannan, akwai sharuɗa kamar yadda yake a sallah, kamar yadda yake a zakka da azumi da hajji. Ana fahimta insha Allah. Sai mutum yana da hankali hajji yake zama wajibi a kansa. Idan ba hankali saboda ƙanƙanta shekaru ko saboda gushewar hankali, to hajji bai zama wajibi akan mutum ba. Kamar yadda dama sallah ko da azumi da zakka duk ba su hau kan mutum ba. Duk daban da zakka, yawwa, ita zakka samun dukiyar shine sababinta. Yawwa, ko ta mahaukaci ce, shugabanninsa masu kula da shi za su fidda zakka in dai mutum yana da dukiya. An fahimta? Haka nan yaro ƙarami, in dai yana da dukiyar da ta kai zakka, to za a cire zakka. Yawwa, amma ibadar da mutum zai yi ta da kansa ta jiki, misali ba ta dukiya ba, kamar wannan da azumin da sallah da hajji, to dole sai da hankali a Yesu. Haka nan albulug, balaga. Yawwa, balaga. Idan mutum bai balaga ba, kuga shine nan mun yi zancen, mun zo kan zancen yaro kenan. To shi ma sai ya balaga sannan aikin hajjinsa yayi mai? A'a, ya zama wajibi dai. Yawwa, sai ya zama mai hankali, ya balaga, sannan yake wajibi a kansa. Amma ta ɓangaren inganci, Ya inganta. Da haka shi yasa malamai suke cewa akwai abubuwan da sharuɗa ne na wujubi amma ba sharuɗa ne na siha ba. Kamar misali dangane da abin da ya shafi a yaro ƙarami. Kaga yaro ƙarami in yayi hajji, hajjin yayi ko bai ba? Yayi. Ashe kenan bulugi ba sharaɗin inganci ba ne, sharaɗin mai sharaɗin wajibci. Ma'ana sai an samu wajibcin sannan hajjin ya wajaba, abin nan sai an samu wannan balaga sannan hajjin ya wajaba a kansa. Idan bai balaga ba hajjin bai zama wajibi ba, amma in yayi hajjinsa ingantacce ne. Amma kuma alaihi mene hajjatul Islami ba'da al-bulugh. Yawwa, dole zai hajjin musulunci bayan ya balaga, ma'ana in ya balaga sai ya sake hajji. To kun ga da bulugh da aql ɗin nan da hurriya dukkaninsu uku, akwai hurriya zaman mutum ɗa ba bawa ba. To dukkaninsu sharuɗan me? Sharuɗan wajibci ne ba sharuɗan inganci ba. Don haka da yaro da bawa in suka yi hajji, hajjin yayi, amma ba wajibi ba ne a kansu. Shi bawa saboda ba shi dukiyar wani ce, yauwa bai mallaki yancin kansa ba, don haka bai zama wajibi a kansa ya hajji ba har sai ran da aka yanta shi. Hakanan yaro ƙarami hajji bai zama wajibi a kansa ba har sai lokacin da ya balaga. Amma da za a je da shi yana ƙarami, to hajjinsa ya inganta, zai samu lada, iyayensa su samu lada, amma kuma wannan bai tsaya masa a matsayin hajjinsa na musulunci ba, na wanda yake a rayuwa wajibi ka yi sau ɗaya, idan ya balaga zai sake hajji. An fahimci wannan insha Allah. Na uku al-islam, ko na huɗu musulunci. Shi kuma nan da tattaunawar malami mun sani, halil kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'ati aw la. Wannan wata mas'ala ce da malamai a kowane babi suke tattaunawa. Shin waɗanda ba musulmi ba, umarnin cewa a yi abubuwan da ba na tauhidi ba, ayyukan ibada, shin shari'a ta wajabta musu ko da su ake ko ba da su ake ba? Shine ma'anan hal hum mukhatabuna ay yutlabu minhum an yaqumu bi hadhihi al-ibadat, an umarce su su ma su aikata waɗannan ibadoji. Me sabanin? Idan an ce kafirai wajibinsu ne su ma su aikata, duk da in sun yi bai yi ba saboda babu tauhidi. Kuna fahimta? To idan an faɗi wannan zai zama al-islam sharaɗi ne na me? Sharaɗin siha ne, ko ba sharaɗin wajibci ba. Yawwa, ga wanda ya tafi zuwa ga wannan, kuma wannan shine ra'ayin jumhurin malamai cewa al-kuffar mukhatabuna bi furu'i shari'ati. Wannan ne wani zance ne da ku ji shi a gun malamai a usulul fiqh suna zance a kansa, haka da a cikin littattafan wato fiqh. In kuma aka ce laisu mukhatabina, ba a neman su su aikata, malamai sukan kafa hujja da dalilai a cikin alqur'ani, kamar suratul muddathir, za a tambaye ma salakakum fi saqar, za a tambaye kafirai ko me ya shigar da ku wutar saqar, qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, ko wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Kun ga me suka fara faɗa? Lam naku minal musallin, ba mu zama cikin masu sallah ba. Ashe wannan dalili ne na cewa an umarce su su yi sallah, duk da cewa da za su yi ba za a karɓa ba saboda rashin islam. An gane? To wannan malamai dai da tattaunawa a tsakaninsu. To akan wannan in an faɗi cewa kafirai mukhatabuna bi furu'i shari'ati, sai zama me? Islam sai zama sharaɗi ne na siha, ba sharaɗi ne na wujubi ba. Amma in aka ɗauki cewa laisu mukhatabina, ba a neman su su aikata, to sai ya zama mai al-islam sharaɗin wujubi ne, ma'ana bai zama wajibi akan mutum ya ibada ba sai ya zama musulmi. Ana fahimta? To kuma dama waɗannan malamai suna faɗa, idan sharaɗi ya zama sharaɗin wujubi, inda ya tabbata ya zama sharaɗin wujubi, to zai iya zama sharaɗin siha kuma har yanzu zai iya zama kuma ba sharaɗin siha ba. Ana fahimta? Yanzu misali, shigar lokaci dangane da sallah, sharaɗin me? Sharaɗin wujubi ne da sharaɗin siha duka guda biyu. Ma'ana sallah ba ta zama wajibi har sai lokacinta yayi, ko? Don haka ya zama shartu wujubi. Sannan kuma sallah ba ta inganta in an yi ta kafin lokacinta. Ashe kenan dukhulul waqti shartu sihhatin ba'da kaunihi sharta wujubi. Ana fahimta? Wato sharaɗin inganci ne bayan zamansa sharaɗin wajibi. To amma akwai abubuwan da sharaɗin wujubi ne amma kuma ba sharaɗin siha ba, kamar hajjin yaro ƙarami da kuma hajjin bawa, kamar da muka yi zance. Hajjin bai zama wajibi a kansu ba har sai yaro ya balaga, sai kuma bawa an yanta shi. Amma da za su yi ya inganta. Kun ga kenan sharaɗin wujubi ne ba sharaɗin siha ba ne. An fahimci wannan? Yawa, to waɗannan abubuwan da ya ga su nan malamai suna tattauna. Abu na biyar, sharaɗi na biyar shine al-istita'a, samun iko. Yawwa, ya zama mutum yana da iko. Shi kuma wannan malamai sun ƙara wa junansu ilimi ta ɓangaren menene. A mazhabar malikiya abin da yake shi ake fatawa da shi, yawwa, suna cewa istita'a ma'anarta imkanul wusuli biduni mashaqqatin azimatin, samun damar zuwa Makka ba tare da wata mashaqqa mai tsanani ba. Ana fahimta? Sannan kuma ya zama kar a samu wata wahala ƙari akan wahalar tafiya wadda dai aka saba ta al'ada. Ma'al amni, tare da samun security, yawwa, lafiyar hanya ta ya zama cewa mutum yana da aminci akan kansa ta rayuwarsa da kuma aminci akan dukiyarsa. An gane? Duk hanyar da aka ce akwai 'yan fashi da makami ko ana yaƙi, to a wannan shekarar hajji ya sauka akan mutane. Ana fahimta? Yau babu zancen wannan shekarar wajibi sai a ce, amma kun ga tunda abu ne abin nan wajibi ne fil umuri marratan wahida, to sai a tinkari wata shekarar. Misali aka ce yaƙi ya tashi ko 'yan fashi da makami, hanyar guda ɗaya ce, ba inda za a je sai ta wannan. Kusan da iyayenmu da kakanni da suka sha wahala masu tafiya hajji a ƙafa. Ko? Kuma duk wannan maganganun suna daga cikin dalilai da a mazhabar malikiya suna ce ba sharaɗi ba ne sai an samu azzadu war rahila. Wasu suna fassara abin da ake nufi da istita'a shine azzadu war rahila. A wurin jumhurin malamai malikiya suna cewa a'a, in dai mutum zai iya tafiya a ƙafa to ba sharaɗi ne sai ya zama yana da guzuri ba. Zai iya tafiya a ƙafa kuma yana da ƙarfin da zai iya ƙwadago a kan hanya ko dako ko meye kafin ya isa, to ya tafi kawai. Wannan yana cikin abin da ya jawo iyayenmu da kakanninmu a baya suka daki hanyar a tafi ta Chadi da Foro a shiga Sudan. Wasu sakamakon zaman su kenan can aka samu miliyoyin mutane suna zaune a Sudan, wasu duk dalilin su kenan. Alhaji, duk kun san labarin waɗannan. So wannan abin duk ya jawo wannan. Amma an mutum ya tsaya akan ma'anar istita'a shine azzadu war rahila, samun guzuri ko Da kuma amni tariqin, ya zama kana da abun hawa da zaka je, sannan kuma kana da guzuri da zaka bar wa iyali, kana da guzurin da zai ishe ka a hanya. To duk waɗannan sai an tattara su, in akwai su, to shine haji yake zama wajibi akan bawa. To wannan dai da tattaunawa da yawa a kansu. To nan ne inda za mu tashi yau, ko mu je cikin littafin, ko lokacin ya tafi? Minti nawa muka yi? 30? To mu je ko da waɗannan abubuwan mu karanta abin da ya shafi wasabil ɗin, tunda mun taɓo shi a yau. Ya ce wasabilu, abin da ake nufi da asabil, ba ya ce liman istata'a ilaihi mene sabila, in ji Allah Maɗaukaki. Shi kuma nan dama ya ɗauko wannan ayar, ya ce ala kulli man istata'a ila zalika sabila, ga dukkan wanda ya samu ikon hakan. To menene sabil ɗin? Ce as-sabil shine at-tariqu as-sabilatu. At-tariqu as-sabilatu ita ce hanya amintacciya, shine ma'anar as-sabilatu, al-ma'muna. At-tariqu as-sabila ay al-ma'muna, hanya da take amintacciya. Wazzadu al-muballighu ila makkata, da kuma guzurin da zai isa mutum ya kai Makka. Kun ga kenan nan kamar malam mai risala ra'ayinsa ɗaya da sauran mazhabobin. Wannan abin da ya faɗa ba shine al-mufta bihi ba a wurin mazhabar Malikiya da suka cire har mai tafiya kafa ya waje ba a kansa, in dai amma shi ya tafi akan kamar yadda mazhabar Shafi'iyya, Hanbaliya suka tafi, azzadu war rahila. Menene azzadu war rahila? Kana da abin hawa, sannan kuma kana da mai guzuri. Guzurin wanne? Wanda zaka bari a gida ga iyalai in akwai iyali, sannan kuma guzurin da zai ishe ka ci da sha a tafiya, ci da sha a dawowa, da ci da sha a zamanka a can. Mahallin nan uku ya zama kana da guzurin da zai ishe ka, ba ka je ka yi bara ba. Ba a zuwa a yi bara. Wazzadu almuballighu, haka ya siffanta shi, da guzuri da zai kai ka ila makkata, zuwa Makka. To nan sharuɗan da ya ambata ko ma'anar ta'arifin da ya faɗi mai ake nufi da asabilu, abubuwa huɗu ne. Na farko shine mai at-tariqus sabilatu, yana nan duk a littafin, ba a sharhi ba ne wannan. Na biyu shine azzadul muballighu ila makkata, biyu kenan, ka iya sa masa lamba 1, 2, 3. Mun gane? To na uku sai ce wal quwwatu ala al wusuli ila makkata, da kuma ƙarfin da zai kai ka iya tafiya zuwa Makka, imma rakiban aw rajilan, ko akan abin hawa ko kuma a ƙafa. Mun ji nawa? Uku kenan ko? Sai ce ma a sihhatil badani, tare da lafiyar jiki. To waɗannan su ne guda huɗu, su ya fassara da mene? As-sabil. Shine kuma abin da ake nufi da wannan istita'a din. Yawwa, yayi wannan tafsilin yana da kyau. Na farko mene? At-tariqus sabilatu. Na biyu az-zadu al-muballighu ila makkata. Sannan na uku al-quwwatu, da ƙarfi alami alal wusuli ila Makka. Idan mutum ya tsufa, ya rakwarkwabe da yawa da ba zai iya tafiya ba, ko zama akan abin hawan ma ba zai iya ba. Kun san kissar wadda ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifinta, ko wanda ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifinsa yayi rauni, ba lafiya, kuma yayi tsufan da la yathbutu ala rahilati, ba zai iya tabbata ma akan dabba ba. In an ɗora shi akan raƙumi ma faɗowa zai, in an ɗora shi akan doki ma faɗowa zai, ba zai iya zama ba. Shin akwai hajji a kansa? Ai ce a yi masa, za a iya masa. Mun zo kan babin anniyabatu fil hajji ma ƙara wannan bayani. Anniyaba fil hajji ma'ana shine ka sanya wani yayi maka ko wani yayi wa wani hajji. Yaushe ake yi? An gane? Za mu zo mu ji wannan. To idan mutum ba shi da ikon yi, sai a yi masa. Ma'ana bai zama wajibi a kansa ba har sai ya zama yana da ƙarfin da zai iya zama akan abin hawa kuma a tafi da shi.
To kaga yanzu ko da a yanzu ne da ake tafiya a jirgi, akwai wanda ba zai iya zaman ba, tafiya ya shiga jirgin ma wani ba zai iya ba. In tsufan yayi yawa to gara ƙyale mutum, musamman kuma in mutum aka lura da irin wahalar da ake sha a yanzu. Yau ba irin ta da da sauƙi, duk da yanzu shi ma akwai sauƙin, tafi ma da sauƙin ta ɓangaren sauƙin abubuwan da maganin rana da wurin kwanan da tahowa da ma abun da za a ɗora mutum a zagaya da shi, duk akwai sauƙi. Amma babbar matsalar in babu mai kula da shi, yawwa za ka ga wannan ɗin ma hidimar ba za ta yi ba. Shi yasa waɗanda suke tafiya da iyaye kuma su je su bar su a kulawar abokan ɗaki ba su kyauta musu ba. Duk wanda ya san mahaifinsa ya yi tsufa ko mahaifiyarsa ta tsufa ba za ta iya yin abubuwa ba duk sai da taimako, to lalle duk abin da yake bari su tafi tare. Amma ya ce ya haɗa ta da wasu kuma ta tsufa a irin wannan yanayin da wasu wani kowa ta kansa yake yi, bai kyauta ba. Ya kamata lalle ya samu wanda zai yi wannan aikin haji da mahaifinsa ko mahaifiya in mace ce, da maharami da sauransu. Ko shi ya zama yana nan da shi za a yi da ƙarfinsa, ya raka, ya ɗora, ya saukar, ya zagaya, da wafi sa'ayin nan duk ya samu lada a wurin Ubangiji sakamakon hidimar da yawa mahaifa. Amma wasu za ka ga gaskiya sukan bar iyayen su je su yi ta shan wahala. Duk shekara sai an yi ta complain irin waɗannan abubuwan a jihohi da federal, ka ga a ɓata, a sha wahala, wani ya ruɗe, wani ya rikice. Allah ya kyauta. Sannan sai ce ma'a sihhatil badani ko? Yawwa, ma'a sihhatil badani, wannan shine na huɗu, da ingancin jiki da lafiyar jiki. To sai ce wa inna ma yu'maru an yuhrima min al-miqati. To mu ƙyale nan, sai zaman nan za mu tashi. Ana fahimta insha Allah. Amma dai waɗannan abubuwan guda huɗu kun fahimce su. Su ne mene ma'anar as-sabil? Yau at-tariqu, yawwa, as-sabila na farko kenan, wazadul muballighu ila Makkata, wal quwwatu ala al-wusuli ila Makkata, da ƙarfin zuwa Makka, sannan ma'a sihhatil badan, tare da lafiyar jiki. Domin hajji ibada ce badaniya maliya, ko? Sabanin sallah. Sallah ibada ce badaniya, ba maliya bace. Maliya ma'ana ta kuɗi. Saboda kaga shi ko haji dole ne sai da wannan dukiyar. Shi yasa yanzu daga cikin abin da kun san dai bana wannan mun yi zancen sa a wani darasi ko? Bana hukumar alhazai ta ƙasa ta sanya ƙayyadajjen abin da ake neman kowane Alhaji ya bayar ko? Miliyan nawa? 8. Munan ariyar da 400,000. Allah ya hore. To an sa iyaka saboda alaƙoƙi da abin yake da shi dangane da a Saudiya suna sa lokaci kowace ƙasa sai ta gama biyan abin da ya shafi shema da me ɗin nan waɗannan abubuwan, akwai iyakar ranar da ake rufe karɓa. Yanzu abin ya zo ko a nan Najeriya sun sa ran 10 ga wata, yau nawa ga wata ne? Yau 6, to saura kwana 4, da ran 31 ga wata ne aka sanya ranar da za a rufe karɓa. Duk wanda suka ba da kuɗin ajiya to su yi ƙoƙari su cika kafin 31. To 31 ta wuce aka ƙara kwana 10, yanzu nan da kwana 4 za a rufe. Alhamdulillah mu nan jihar Jigawa an samu mai girma gwamna ya ba da rancen wannan adadin kuɗin wajen mutum 400, an cika na ajiyar gaba ɗaya. In ma an rufe a can za a samu wannan adadin. Alhamdulillah. Eh, ƙwarai da gaske, kamar yadda aka yi bara, kuma ba kowace jiha ta yi wannan ba, Allah saka masa da alheri. To wannan zai sauƙaƙa ga wasu, sai daga bayan su kuma su biya. Eh, ba ana nufin gwamnati ta biya musu kyauta ba. Eh, amma dai dan a cika wannan sharaɗi ɗin kada a zo a samu wahala. Eh, Allah saka musu da alheri. To amma sauran jihohi Gaskiya daga nan zuwa kwana 10 nan ne, duk wanda aka san yana da shirin zuwa aikin hajjin kuma ya biya kuɗin ajiyar farko, to a yi masa maganar da yadda dai ya kukuta wancan, wannan ɗin ma sai a kukuta, sai a samu a biya. Allah subhanahu ta'ala ya yassare, Allah ya ba da dama. Duk abubuwan da suke da wahala, to abun da yana da wahala yanzu, ina tuna jiya nake ba yara labarin suke ta dariya. Na tuna kakana da ya je haji 1974, muka je masa sannu da zuwa, muna aji 4 a primary lokacin aka je da ni. Lokacin yake ce mana kuɗin hajin naira 200 ne, naira 200, naira shi ne jaka ɗaya. Ku duba ku gani. Allah ya kyauta. Yanzu 8,400,000 na bana kenan. Allah ya kyauta, Allah ya sare. Muna roƙon Allah Maɗaukaki, duk wanda Allah ya bashi damar biyan kuɗin farko ɗin na ajiyar, to Allah ya bashi ikon cikawa. Allah ya bashi ikon cikawa. Allah ya sa kuma a yi aikin haji cikin aminci da amana. Allah ya yassare duk abin da yake mai wahala a ciki, wanda kuma bai samu halin ba Allah ya bashi hali. Duk da muke ji ɗin nan da tsananin da tsadar da meye, horewa ce ta Allah. Wani lokaci sai ka ga mutum ya ce mu kan ai ba mu kenan, shi kenan har abada. Ba haka ba ne. Yawwa. Ba ma wai zancen wai ai za a iya biya maka ba. Hanyoyi da yawa za su iya zuwa. Arzikin nan nawa ne? Na Allah ne. Haka Allah zai iya kawowa abin da baka tsammanin sa sai kaga ka same shi. Babu fa mai shan wahala a rayuwar nan irin wanda ya rabu da Allah. Na'am, akwai jarabawa. Kana tare da Allah, Allah zai jaraba ka. Amma ma'ana wahalar zuci da zaka sha, ka riƙa fidda rai, ka riƙa tsammanin ba a san ka, ka riƙa tsammanin ka zo wahala ne, ka zo rakiya kamar da suke cewa. Duk wannan ba magana ce mai kyau ba. Baka rako kowa ba, da kanka ka zo tun da ka balaga. Yawwa. Kuma ka tsaya ka yi aiki, ka nema a gun Allah, ka dogara ga Allah, ka yadda Allah ya fi ƙarfinka, Allah shi ya halicce ka, Allah shi ke baka. Komai bukatunka je ka juye masa, ya Allah ba ni da ƙarfi, ba ni da iko, an ta tafarraga min alhauli wal quwwa. Allah yana son wannan, shi yasa la haula wala quwwata illa billah take da muhimmanci. In mutum ya faɗe ta, Allah yana karɓarsa a fadarsa. Ka ce ya Allah, duk wata dabara ta ta ƙare, duk wani tunani na ba ni da komai, ban isa ba, dole in dawo gunka. Ka juye gabansa gaba ɗaya, ka ce Allah komai ya fi ƙarfi na, don haka na zo gunka ka taimaka mu. To a lokacin sai Allah ya karɓe ka, sai kai mamakin irin yadda Allah zai tallafa ma, sai ɗaga ka. Allah ya ɗaga mu, Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana buƙatunmu na alheri, Allah sanya aljanna ta zama makomar mu, Allah ya gafarta wa iyayenmu da suka gabata. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.